Na fito a wannan rana ta 20 ga watan 8 shekara ta 2025 zan mayar wa Imam Digital martani kamar da kuga hotonsa na ɗora da kuma hoton waɗansu malamai mabiya addinin Fudiyanci. Ko da ke a gaskiyar 'yar Allah ba fa musulunci ake a Najeriya ba. Wannan ya kamata 'yan uwanmu musulmi ku san wannan. Da wanda ake ƙoƙari kamar zai faɗi gaskiyar, da wanda suke faɗar da ƙaryar ɓaro-ɓaro suke rufe ta da rigar addini, da wanda suke ta'addanci da rigar addini, da wanda suke munafurci da rigar addini, duk gaba ɗaya in aka ƙirga waɗanda suke tsiraru a ƙasar Hausa dai wanda suke musulunci kaɗan ne. Ko mu da muke so mu yi musuluncin ba a bar mu ba, an gurɓata addinin musuluncin da shirk da ƙarya da yaudara, ta kai Fulani su halatta naman mutum ɓaro-ɓaro, da a ɓoye suka halatta shi, domin akwai fatwa a yau da daddare a dandalin yaji ƙarfe 9, 10, 11, 12, ku zo za ku ji fatuwar da ɗan Fodiyo iba Fulani su ci naman bani Adam. To abin da ya ɗaure min kai, Dr. Nur Khalid, wanda an san shi da kwatanta faɗar gaskiya, yau ya fito yana so i kare 'yan ta'adda. Na'am, ya kare 'yan ta'adda wanda kowa ya ga Fulani suna cin naman mutum. Kowa ya gani. To amma ni abin da ibani mamaki, sai Dr. Nur Khalid ike so i fito i kare waɗannan 'yan ta'addan. A malance, to ban san menene isa ake so i kare su ɗin ba. Domin shi cin naman mutum ɗin malaman suna ci, 'yan siyasar suna ci, sarakunan suna ci, mun san duk wannan gaskiyar abun, duk fa bila ci. Amma tsaya mu koma gurin shehin malami mu ji me zai ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na fara da wannan magana ne saboda gaskiyar magana muna cikin wani mummunan hatsari a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Wani bidiyo na gani, abin mamaki, mutum ya yanki namar mutum ya ci a arewacin Najeriya. Yana magana da Hausa, kuma daga jin Hausarsa ba wai koyanta ya yi ba, Bahaushe ne ɗan arewa.
Da kyau. Wannan magana da ka faɗa ka cewa ba wai koyar ta'i ba, Bahaushe ne ɗan arewa. Na farko babu Bahaushe a arewa sai wanda ije shi ƙasar tsakiyar Najeriya ake cin arziki. Bahaushe ɗan ƙasar Hausa baya cin naman mutum. Bafulatani ne ike cin naman mutum. Ka gane? Kuma kai in ka faɗi wannan magana, wanda zai ƙaryata ka shi Bafulatanin ne.
Ɗazu muke tattaunawa da wasu 'yan uwa kafin mu shigo karatu. Na ce bala'in da ke fuskanto Najeriya Allah ya sauke. Na ce a arewa mu da muna jin labarin cewa ana cin naman mutum, arna na cin naman mutum, amma a arewa ba mu taɓa gani. Amma yau da gobe ta kawo mana a arewacin Najeriya ga ɗan adam ana gasawa, ana yankan nama shi, ana bidiyo ana ci. Kaga wannan waƙa akwai hikima ko? Wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwid. Yau da gobe za ta kawo maka labarin da baka taɓa tunanin abin zai faru. Kuma in kun lura abin nan a hankali yayi ta farawa. Da ba shanu ake sata ba, aka zo ana satan ɗan adam, ana mamaki. A je a ɓoye ɗan adam sai an biya miliyoyi. To yanzu ba ma ɓoye ɗan adam ɗin ba, wallahi bandit ɗin nan sun kai ɗan adam suke yankawa, ana zuwa ana gasa shi, ana yankowa. Akwai mai sabin mutane ya ɗauka ya
Ta bandits, kaga shi ba zai ce Fulani 'yan ta'adda ba, amma ya ƙaryata ka. Imam Digital, zan baka sunannakin waɗannan mutane guda uku. Yanzu waɗannan za ka ce Hausawa ne, ba Hausa suka koya ba? Rabi'u Musa Kwankwaso ba Fulatani ne, miƙiyin Hausawa na gidi, amma ba shi da wani harshe sai na Hausa. Yanzu in ya ci naman mutum sai ka ce Bahaushe ne, ba koya i ba, koya i, don ba harshen uwarsa ba ne, ba harshen ubansa ba ne, shi ba Fulatani ne.
El Rufa'i baya jin Fulatanci, baya Fulatanci, Hausa ike. Yanzu duk irin ta'addancin da i ɗaura gindi ake kashe al'ummar ƙasar nan da Hausa da sauran ƙabilu, sai ka ce Bahaushe ne shi akan kana so ka wanke Fulani? Mu je zuwa Azazzagi, ba Fulatani ne, baya jin Fulatanci, Hausa ike, domin zai saka wannan hular tasu ta gado, amma ba zai iya magana da Fulatanci ta minti 2 ba, da bakinsa ya faɗa. Yanzu akan baya jin Fulatanci sai ka ce shi Bahaushe ne, wanda i buɗe baki ma ice Hausar ba ƙabila ba ce, yare ce. Dr. Nura Khalid, ka zubar wa kanka mutunci warwas. Darajar ka ta zube a idon ƙabilar Hausa. Ka nuna tsoro da munafurci da neman gindin zama a mutanen da su duk abin da za ka yi ba za su ƙaunace ka ba.
Ba. Bahaushe ne ɗan arewa.
To kaga a nan da ka ce Bahaushe ne ɗan arewa, kaga Bafulatani ya ƙaryata ka. Babu shakku Dr. Nura Khalid, ina jin maganganu daban-daban a kanka. Akwai ranar da aka yi min maganganu a kanka na ce Allah ya nuna mana fuskarka ta gaskiya. To Allah ya fara nuna mana fuskarka ta gaskiya, ci gaba.
Hausawa 'yan arewa suna gasa naman mutane suna ci.
‘Yan uwan Hausawa, kar ku sha mamaki, za mu ji fiye da haka. To amma tsaya in daɗa komawa na ji a gaskiyar abin, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya ba a yi asara duka.
To da kyau, wannan Bafulatani ne yake ba da fatuwa. Wannan fatuwar tabbatacciya ce wanda ɗan Fodiyo ya ba wa Fulani, wanda kuma kai kanka Nur Khalid ka san Fulani suna cin naman ɗan Adam, kai kanka ka sani. ‘Ya'yan da ake sacewa a asibitoci ba dafe su ake a cinye ba. Sarkin Zaria mai rasuwa baya cin naman rago ko na kaza, yara ƙananu ake ebo masa ake dafa mar ike ci, haka Ado Bayero. Dukkanmu mun san Fulani suna cin naman mutum, kai kanka ka sani. Ni ban san gaskiya kabilar ka ba tukunna, domin kuna yi mana shigar burtu. Za ku yi ka magana mai kyau kamar gaske, sai kuma kwatsam sai ku fito da fuskar ku ta gaskiya. Yanzu wannan Bafulatani ne ya tabbatar maka bandi suna cin naman mutane. Wannan Bafulatani ne ya ce sun cin naman mutum a gurin Fulani halal ne, ya faɗa maka ana tafiya a Sahara su yanka naman mutum su ci. To yanzu Nura Khalid, da wace fuska za ka kalli Hausawa? Lokacin da kuke ƙarye-ƙarye fa don ku samu wani muƙami ko wata daraja ya wuce. Zan sa maka Ibrahim Kaduna, wanda kowa ya san ƙiyayyarsa akan ƙabilar Hausa, amma za ka ji abin da ya faɗa.
Ke ganin wannan bidiyo, zaton da na yi Fulani ne suka kama wasu mutane har suka kashe, ana datse musu gaba kafafuwa, ana yankan naman su an gasa ana cin nama. A zatona Fulanin dajin ne, zaton da na yi.
Alhamdulillah. Wannan Bafulatani ne, maza uku na ɗora muryarsa, na ɗora muryoyinsu kai afwan. A inda ka tsaya ƙewar daka kake so ka ɓata wa ƙabilar Hausa suna. Nura Khalid, a gaskiya ni ba jahila ba ce ba, kuma tarihin ɗan Fodiyo na sani, sai dai bambanci da ni da kai zan iya fitowa ni in faɗa. Kai ba za ka iya faɗa ba, kana tsoro kar a zo a yanka ka, ko kuma ba za ka iya faɗa ba saboda malamin ku ne ɗan Fodiyo ɗin, ko kuma ubangijin ku wanda kuke bautawa. Kuma ka yi magana muna zage-zage,
Bandits ne? Su wane ne su? Ko ma menene su? Sun nuna maka muna cikin mummunan hatsari a arewacin Najeriya. Ashe wannan zai sa ka gane abin da muke hango wa al'umman nan tuntuni.
To, yanzu kai Bello Turji a gurinka Bahaushe ne? Ku yi min afuwa, mura nake. Dogo Gyaɗi, Kacalla Sububu, Aleru, Gumi, Musa Mushan Kura ko Musa Asadus Sunnah. Waɗannan duka a gurinka Hausawa ne ko Fulani? Kai da bakinka yanzu ka zo ka ce bandits ne. Wannan zalunci naka ya isa, wannan ƙarya taka ta isa, wannan munafurci naka ya isa. Daga wannan karan in ka ƙara fitowa ka ɗora wa Bahaushe abin da bai bahe, na ƙare maka zagi ta tas. Wannan ka kwana da sani. Na ji kana ce ana zage-zage. Uban ɗan Fodiyo ya ci uwatar. Uwar ɗan Fodiyo ta ci ubanta. Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da yake taka doron ƙasa. Kai waye? Yadda ake zubar da jininmu har ka ce wai ka ga abin da ake yi, ana rubuce-rubuce, ana zage-zage, an yi zagin. Idan kai ka zama munafiki, ba za ka iya faɗar irin ta'addancin da ake ba kamar yadda kake faɗa a da, ka ja baki kai shiru. Kai da bakinka yanzu gashi Allah ya kama ka, ka ce bandits ne, ko ma su wane ne, ana cikin hatsari. To su waye bandits ɗin? Ai Fulanin ne. Kowa ya san Fulani su suke ta'addanci. Kuma wanda aka gasa aka ci ɗan Hausawa ne. Duk wanda yake jin Hausa ya zama Bahaushe? Kenan kana da ra'ayin Hausa bakwai banza bakwai da Bayajidda. Kana da ra'ayin duk wanda yake zauna a ƙasar Hausa ya ji Hausa Bahaushe ne. Kana da ra'ayin Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Kana gogewa abin da Ubangiji ya halitta. Domin kana so ka nuna babu ƙabilar Hausa, waɗannan 'yan ta'addan kana so ka hausantar da su don ka wanke su daga ta'addancin da suke yi. Kai, Dr. Nura Khalid, shiga hankalinka. Shiga hankalinka. Kana da 'ya'ya, na ga ɗanka ya fito da aka kwanaki aka ci musu, aka ci maka mutunci. Ɗanka ya fito yana kuka, to ka kiyaye wancan cin mutuncin da aka yi maka shafar mai ne a gurin in ka taɓa ƙabilar Hausa zan maka cin mutuncin da baka taɓa tsammani ba. Ko kai waye? Ba ruwana da ko kai waye. Idan malanta kake ji, muwa muna da ilimi daidai gwargwado, ba jahilai ba ne, ba mu fito daga gidan jahilci ba. Don haka ka kiyaye, ka kiyaye waɗanda suke ta'addanci bandits Fulani ne, ka faɗa yanzu da bakinka, amma kuma he ka ce wai Hausawa daga ji ba koyan Hausa suka yi ba, Hausawa ne. Ha? Waɗanda suke ta'addancin nan duka da Hausa suke magana, ba sa magana da Fulatanci. Ba a inda suka cuce mu ba kenan. Ɗan Fodiyo ya ba da fatuwa a ci naman mutum. Malaman ku gashi nan sun ba da fatuwa a ci naman mutum. Gashi nan Ibrahim Kaduna ya faɗa Fulani ne. Amma kai ka fito kana so ka tabbatar da tarihi na Bayajidda. Ai ga su waɗanda suke cin nama.
Na gode.
Gashi nan ɗan Hausawa ne, Fulani sun yi rubdugu a kansa, suna asaro ƙafa, suna ce naman ya fi na ɗan maraƙi. Kai ka san rahamar Bahaushe, tausayin Bahaushe ba zai taɓa yi wa bani Adam haka ba.
Dabba Bahaushe in zai yanka sai ya samu wuƙa mai kaifi don kar i wahalantar da ita, domin shi Bahaushe tun tali-tali ba san shi da ta'addanci ba. Nur Khalid, ban san abin da kake so ka samu a gurin shugabannin Miyetti Allah ba. Babu shakku in zaka ci mutuncin Hausawa, zaka yi abin da duk zaka yi. Don domin kana jin tsoro kar a kai maka hari a kashe ka. Ka sai bindiga ka faɗi gaskiya. Ka ji malaman da suke faɗar adalci a nan. Ka ji su abin da suke faɗa, ba sa tsoro.
Mu wala abin da muka ca kowa ya sai bindiga ya kare kai ne. Duk wanda ya ce ma ai har zuka mutane na su yi tashin hankali, ka ce ba za mu gane haka ba sai da an ka ɗau uwarka ba kai tashin hankali ba. Wallahi ka mutu ya yi sauƙi, ka mutu cikin izza ya yi rayuwa cikin kaskanci. A zo a kwankwasa gidanka, a zo a yi raping ɗin matarka, a ɗauki 'ya'yanka, a wuce. Abin da aka wa mutane arewacin Najeriya kenan.
Imam Digital, ka ji abin da ake wa ƙabilar Hausa, amma ka kasa fitowa ka faɗi waɗannan maganganun domin kana jin tsoro, domin kana kwaɗayi, domin kana jin tsoron kar a kashe ka. To idan ba a kashe ka da bindiga ba, za mu kashe ka a social media. Mud na ƙara ji ka fito kai wa Hausawa sharri, sai ne maka cin mutuncin da baka taɓa tsammani ba.
Kuma mun faɗa cewa 'yan ta'addar ga wallahi turuzzan birni sun fi turuzzan daji matsala. Sun yi su zama haɗari don su suna nan sake cikin mutane.
Tabbas, turazan birni sun fi turazan ƙauye hatsari, amma irin su Digital ba mu san kowaye ba ma tukunna shi. Gashi ya fito yana zabga ƙarya, yana ƙazafi, ya nuna ƙiyayyarsa ɓaro-ɓaro akan ƙabilar Hausa. Fuskokinku za su fito ɗaya bayan ɗaya, ba za mu ƙyale ku ba. Wallahi duk shegen da zai ce mana kule, za mu ce masa cas. Ka nemi bindiga, ka zo ka faɗi gaskiya. Ka nemi bindiga, ka zo ka faɗi gaskiya. Ni mace ce, mace ce, amma ina da bindiga, yasa nake faɗar gaskiya, bana tsoron kowanne shege. Ka ji malaman gaskiya nan.
Wannan saƙo na nika isuwa saboda turuzzan birni wallahi duk hanyar da suka bi aka kashe Murtala Bello sun bi, kuma Allah bai kare Murtala Bello ba. Abinda nika so in faɗa muku, sun bi duk abin da suka bi, duk hanyar da sun cimma burin su, wallahi wayuwar garin yau sai dai a faɗa muku cewa Murtala Bello na cikin kabari. Wallahi daren jiya sai da sun ka tura mai 'yan ta'adda. Amma 'yan ta'addar za su faɗa musu yaya Murtala Bello ya yi da su.
Haka ya kamata ka yi, ba tsoro ba, ba kwaɗayi ba, ba munafurci ba. Haka kuke, sai kun yi maganganu maganganu, mun ɗaga ku, mun yaba muku, sai ku fito kwatsam, sai ku nuna mana fuskokinku na gaskiya. Baka faɗi irin ta'addanci da zina a masallaci ba a matsayinka na malami, sai ƙarya za ka fito kai wa ƙazafi. To gashi nan ƴan uwanka sun ƙaryata ka. Tsaya ka ji.
To abu na baya-bayan nan wanda kowane tashin hankali. Kamar yadda na samu labari daga majiya mai tushe, abubuwa biyu sun faru. An ce daga cikin kai hare-haren da 'yan ta'addan nan suke yi, sun je wani ƙauye, suka tadda ana bikin suna, suka zagaye garin. Me ake yi? A haihuwa ce aka yi ake bikin suna. Wane gida aka kawo su gida? Kaman abin arziki. To su ma sun zo su taya murnar suna. Ina abin da aka haifa? Tunda dole a ɗauko masu yadda mutane suke tsorace da irin yanayin da suka shigo masu. Aka ɗauko jariri. Miƙa musu jariri nan ke da wuya sai suka buɗe tukunyar sanwan miyar da ake suka saka jaririn a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dabba, dabba, abin da ake kira dabba ba za ta iya yin haka ba.
Imam Digital, wa'annan Fulani ne, ba kuma sa jin Fulatanci. Suka ɗauki ɗan Bahaushe suka sa shi a cikin tukunyar miyar sunansa suka dafa.
Ya dahu, suka ci suka ƙoshi, suka ce kuma 'yan uwansa sai sun ci wannan naman na jinjirin da ba su ci ba aka kashe su. Za ka zo kai mana zancen cin naman mutum? Kai kanka ka san ana cin naman mutum. Ka san sarakunan Fulani suna cin naman mutum. Ka san 'yan siyasar Fulani suna cin naman mutum. Ka san malaman Fulani suna cin naman mutum. Ka san dukka wani Bafulatani a gidansa dole za a samu busasshen nama na ɗan adam a gidansa. Domin wannan shine ƙarfin da suke tsafi, suke mulkar al'umma, suke cin zaɓe. Shi yasa muka yi ƙoƙari muka fito muka faɗa al'ummar duniya, muka yi bincike domin mun karya wannan asirin. Domin Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan bi iznillah. Don haka Imam Digital, ka kiyaye mutuncinka, in ba haka ba za mu shiga kafar wando ɗaya da ni da kai. Ka kiyaye nan gaba in za ka yi magana ka san abin da za ka faɗa. Na ɗora hujjoji da dalili, wannan na kunyata ka, na kuma kunyata ka a gaban al'ummar Hausawa da da muke ganin mutuncinka, har ma muke tsammani da kai kana ɗaya daga cikinmu. Ashe ɗan ta'adda ne kai, munafiki, azzalimi, mugu. Har ka zo ka ce wai kaga ana zage-zage a social media, an yi zagin. Uban ɗan uwan ɗan Fodiyo ta ci ubanta. Allah ya tsine wa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Allah ya tsine wa Mansur Sokoto. Allah ya tsine wa Yahaya Jingir. Allah ya tsine wa Dahiru Bauchi. Allah ya tsine wa Azazzagi. Allah ya tsine wa Qaribullah. An kana da wani abu ka je ka yi, da ni da kai shege ka fasa.